Da labari, eh, kwasha labari, eh, ga mu da labari, eh, ku bani kunnuwan ku ku zauna don ku ji labari. Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu saurare, barkanmu da warhaka. Da fatan kowanmu yana cikin ƙoshin lafiya. To, a yau ma dai ga mu da sabon labari mai suna Uwa Uwa Ce, wallafar Batul Mamman. Kamar dai ko da yaushe, ni Rahama Abdulkarim, wacce kuka fi sani da Pinkish Lady, zan karanta. Da fatan za mu sauraro lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Kiri Kasamma, Jigawa, 1983. Nishi take mai kama da gurnani saboda tsananin ciwon da take ji. Ko da wasa bata taba tsammanin ciwon naƙuda da mata ke yawan faɗa ya kai haka ba. Mace ta kasa gane a wace duniyar take. Idan bata kama bakinta ba, sai dai ka ji tana sambatan da ba su da kan gado. Addu'a kuwa bata san nawa ta kama ta saki kafin ta kai ƙarshe ba. Yau ƙul huwallahu, Falaki da Nasi, da ko cikin bacci ba su ɓace mata, ta kasa kai ƙarshen ko ɗaya. Sai ta karanta ayoyi biyu a nan ta kama wata. Hailala ma da ƙyar take cijewa ta kai ƙarshe. Iska take furzarwa akai akai ta baki ta hanci. Ashe shi yasa malamin makarantar daren ya ce duk wanda ta rasa rayuwarta wurin haihuwa ta yi shahada. Ladanta ɗaya da wanda ya rasu a wurin yaƙi. Mahaifiyarta ce ta faɗo mata a rai a wannan yanayin. Allah ya ji kanki inna, inna ina miki laifi ki yafe ni. Inna ta bani da kamar ki duk duniyan nan. Ciwo na taso mata ta ce, "Inna ki cece ni!" Allah ne zai cece ki Mari, kada ki yi saɓo mana. Ba da niyya ba ta kalli idanun surukarta Inna Mero, cikin raɗaɗin ciwo ta ce, "Kin san irin ciwon da nake ji na Inna Mero? Nan," ta nuna mararta, "ne yake rabawa gida biyu, yanzu ke ma haka kika haifo Inuwa?" Inna Mero ta ɗan yi murmushi saboda sanin cewa Mari ba a cikin hayyacinta take ba. Ita da ta sha wannan wahala sau 13 ai sai dai ta ba da labari. Wani irin ciwo ne ya damƙi mara da bayan Mari, ta kai hannu ta cafko hannun Inna Mero. Gani take kaman ba za ta tashi ba saboda azabar ciwo. Harira Ingozoma ta sake danna gefe da gefen cikinta, sannan ta kuma leƙawa. Kai ya taho, amma da alama hanyar ta yi masa kaɗan. Ta ɗauko sabuwar reza ta ce da Inna Mero ta matso kusa da tocilan ɗinta, ta haska mata da kyau. A ci balbal ɗin da aka kunna ba ta da hasken da za ta wadace ta ta yi abin da ya kamata. Ciwo bai bar Mari ta ga abin da ake shirin yi mata ba. Harira ta saka tocilan ɗin a cikin ɗan kwalinta, ita kuma Inna Mero ta riƙe hannuwan Mari. Reza ta ɗan kara a jikin aci balbal ɗin. Ta ɗauke ta danna kowane gefe a jikin zaninta. Ji kake kit kit, ta ƙara Mari ta hagu da dama. Wannan izaya ba ta da kalmar kwatance. Akan ce mata ba sa ganewa idan an ƙara su saboda ciwon naƙuda, amma Mari kam ta ji komai. Buɗar bakinta za ta yi ihu wani nauyin nishi ya taso mata. Da ɗan sauran kuzarin da ya rage mata ta cije baki ta yi nishi. Harira ta yi hamdala tare da ƙarfafa mata gwiwa akan ta ƙara yin wani, dan ga kan jaririn nan ya ƙara turowa gaba. Ta kuwa daddage ta yi, sai ji ta yi an canyara kuka, irin na sababbin haihuwa bakin duniya. A take ta nemi wannan azababban ciwon ta rasa, sai san ganin abin da ta haifa. Sannu Mari, sannu da ƙoƙari. Allah ya raya shi ya baki lafiyar shayarwa. Inna Mero ta furta tana share mata gumi. Kunya ce ta lulluɓe ta, da ta tuna cewa ba dan ɗan ya fito ba, sakamakon tsinuwa da Allah isa ta shirya bata dan ta isar ga Inusa mai gidanta. Harira ta naɗe jaririn a zani ta miƙo wa Inna Mero. Da sauri ta miƙa hannu za ta amshe shi, hannun yayi ƴar ƙara. Ta kalli fuskar Mari, wata ta ɗago kai tana sata kallon ɗan nata. Ta yi murmushi ganin Marin ta kawar da kai gefe. Da dai korafin karya min hannu zan miki amma na fasa. Ɗauke shi ku ji ɗumin juna kafin na dawo. Da hannun Mari ta rufe fuskarta, mai ɗauke da burbushin da ya gagara ɓuya. A hankali ta ba Inna Mero haƙurin riƙon da ta yi mata, wanda da alama ya janyo mata rauni. Wani murmushin ta sake mata, sannan ta tashi don ɗora ruwan wanka tana murza hannun da take jin yayi mata nauyi. Tana tausayin matar ɗan nata, saboda ta tashi marainiya mara gata a gurin danginta. Shi yasa bata yadda an tafi da ita wankan jego ba a lokacin da matar kawunta ta matsa akan hakan. Harira ma fita ta yi aka bar Mari da jaririnta. Sai da ta tabbatar babu sawun kowa a kusa sannan ta matso da shi kirjinta ta rungume. Hannunta yana ɗan rawa ta buɗe fuskarsa da kyau. Hawaye ta ji sun ciko idanuwanta saboda ƙaunarsa da ta shige ta farar ɗaya. Ba ta jin za ta iya haɗa shi da kowa sai dai idan a gaba ta sake haihuwa. Tunanin kaɗai sai da ya sa tsika jikinta ta tashi da ta tuna halin da take ciki mintuna kaɗan da suka wuce. Ta yi masa addu'an neman tsari da kariya tare da albarkar rayuwa. Kafin a fara shigowa ɗakin har ta gama kisima rayuwarsa har aure. Burinta ya zama nagari abin kwatance, ya yi ilimi mai zurfi, irin wanda ta ga ana yi a birni lokacin da take aukatau kafin ta yi aure. Idan so samu ne ya zama babban likita ko lauya.
Ɗinkin nan zan zo in ci gaba da yi, in tara kuɗin siya maka duk abin da za a nema a makaranta na karatu. Ta faɗa masa kamar yana fahimta. Goda ta jiyo, ta tabbatar yanzu matan gidan duka sun samu labarin haihuwarta. Yanzu ɗakin zai cika yadda asuba ce, da matan 'yan uwan mijinta da sauran ƙannansa da basu yi aure ba. Ta ajiye jaririn da sauri ka a gan shi a hannunta, a kira ta mara kunya. Can ƙasa kamar me yi masa raɗa, ta yi magana tana murmushi cikin tsananin farin ciki da jin daɗi. Billahi lazi sai kayi arabu da boko, kayi sauka, sannan ka yi digirin digirgir irin na ɗan hajiyar da na yi wa aiki. Rana na soma fitowa ruwan wanka ya yi zafi. Matar ƙanin malam, wato kawu ga mijinta Inuwa, ita ce ta zaga bayan gida da ita inda za a yi mata wanka. Jaririn kuma saboda hannun Inna Mera da alama ya samu targaɗe ko gocewar ƙashi, sai matar wan Yunusa ce ta yi masa wanka. Tana murnar rabuwa da ciwon haihuwa, ashe akwai na gaba. Ruwan wankan da zafi sosai ake raba mata da darbejiyar da take ciki. Tun tana daurewa har ta haɗa da ihu. Ciki da baya sun sha matsa da dannawa. Bayan an gama wankan ta miƙo mata wani kwaɓi da ƙyallen ƙunzugu. Kallon kwaɓin da ya fi kama da lalle ta yi tana yamutsa fuska. Gogo, me zan yi da shi? Gogo ta ga idan bata yi da gaske ba, a take-taken Mari bata ga alamar za ta sa ba, saboda haka ta amshe ta yaba mata da kanta. Lalle ne aka kwaɓa da kwari da wani irin magani aka cusa mata. Mari sai gumi kawai take yi na wahala da ciwo. Bayan an gama sakawa kuma aka toshe wurin da ƙyallen ƙunzugu, sannan aka bata zani ta ɗaura. Tare suka fito tana takawa da ƙyar zuwa ɗaki. A haka aka ce ta shayar da jaririn bayan ko zaman kirki ta kasa. Haka aka ci gaba da yi mata kwaɓin lallan na tsawon kwana 6. Sai ta nemi tsaga gurin nan ta rasa. Ciwo ya haɗe tsafi ya warke. Dan Allah kada wacce ta gwada, cewar marubuciya. Ranar suna jariri ya ci sunan kakansa Auwalu, aka yi masa laƙabi da Abbati. Dala, Kano, 1985. Kukan ya ishe shi, idan ya bari suka ƙara minti 5 a ɗakin yana da tabbacin zai samu taɓin hankali. Bai so in nayo ta karɓi girki daga yin 40 ba. Jiya ma haka suka kwana jaririya Asiya tana ta canyar kuka. A fusace ya sa ƙafa ya haure ta tana bacci, wanda da gani zaka iya gane baccin gajiya take yi likis. Da yake muryar Hasiya ba ƙarfi gare ta ba, shi yasa bata ji kukan da ta shafe mintuna tana yi ba. Dalla can malama, ki tashi ki ɗauki yarki. Bugun ya shige ta, sai dai kukan da ci ya ɗauke mata zafin dukan. Hannu ta kai da sauri ta lalubi yar tata, cikin hasken farin watan da ya ratso ta tagar ɗakin. Ta shiga rarrashin ta nata idanuwan suna mata yaji saboda bacci, a haka ta soma shayar da ita. Jin yarinya tana ta ajiyar zuciya sa ta jin babu daɗi a ranta. Maganin mura ta sha ya saka mata nauyin bacci, ga kuma gajiya aikin da ta yi. Baiwar Allah, kin daɗe kina kukan nan da alama ban ji ba. A yi haƙuri. Ta ƙare magana tana shafa mata kai. Alhaji Rabi'u ya buga tsaki. A cikin duhun ɗakin ya tashi ya lalubo wandon da ya dawo da shi daga kasuwa, ya sa hannu a aljihu. Sautin salalla na karo da juna in nayo ta ji ta kalli ɓangaren da yake tsaye. Alhaji, idan wani abu kake nema bari ta gama sai in kunna maka fitilar kwai. A duhun nan ba ganin kasa ƙarasawa ta ganin ya nufo ta, yadda ba ganin fuskarsa take yi ba, amma ta fahimci ransa a ɓace yake. Hannunta ya kama ya zuba mata sallalan da bata san ko nawa bane. Da kakkausar murya yake mata magana cikin fushi. Gashi nan na siya, sai ki tashi ki koma ɗakin ki. San bata fahimce shi ba. Me ka siya? Daurewa ya saboda dare ya raba, ya bata amsa ba tare da ya ƙara ɗaga sautin muryarsa ba. Kwanan ki na siya in na yau. Ki ɗauki ki ku koma ɗakin ki. Zan dinga biyan ki daga nan ki ƙara yin wata kwana 40 ɗin. Hankali a tashi ta fara tambayar laifin da ta yi masa. Lokacin kuma Asiya ta zaɓi ta sake ɓara baki tana kuka. Kai in nayo har wani sarawa yake yi saboda rashin isasshen bacci ga gajiya. Wani take a gaban murhu ga fama da yara. Biyar nata hadda jaririyarta. Ga kuma huɗu na matarsa ta farko da ya saka shekara 2 da suka wuce. A yanzu su biyu ne a gurin mai gidan nasa Alhaji Rabi'u, kuma ita ce a matsayin uwar gida. Amaryar tasa Asabe mata ɗan kwana 2 tunda haihuwar ta biyu yanzu. Iyakarsu da shi ya auna mai girki hatsi ga ice nan jingim a gidan. Sauran abin da za a haɗa da hatsin a tayar da abinci ko sai dai mace ta nema. Asabe ko wata bata cika ba ta fitattake ta nemi ya raba musu girki, kowace ta yi nata. Wadda miji ke hannunta a ranar ta yi da shi. Ita da ta zo cin arziki. Sai ta ga idan bata yi wasa ba ma sadakinta a ciyar da 'ya'yan kishiyoyi zai ƙare. Haka kuwa aka yi, ya amince ya raba, ya bar masu 'ya'ya da wahala. Bayan rabuwarsu da uwar gidansa ta ki ɗaukan ɗa ko ɗaya daga cikin 'ya'yanta. Har yau ba a san me ya haɗa su ba, amma ko tantama laifin ba zai wuce nasa ba. Da fari ya kai wa mahaifiyarsa yaran, yayansa ya ce bai isa ba. Ga tsufan da ta yi, ga sanin halinsa na son banza. Jirge mata su zai yi ya tafi sai an gan shi. A dole ya dawo gidan ya rarraba wa matansa. Asabe ta yi tsalle ta dire a gaban yaran ta ce ba za ta ɗauki ɗaya ko ɗaya ba. Tausayi suka ba wa Innayo, ana rabansa a tsakar gida kaman ba mutane ba. Ta karɓa ta haɗa da nata.
Zance irin wahalar da take sha wurin ciyar da su ma bai taso ba. Nufin ka bani da girki ya sai mun ƙara wasu kwana 40 ɗin? Ta tambaya cike da mamaki. Ashe kin fahimta amma kike neman ba'asi. Shimfiɗa Hasiya ya tattaro mata. Tashi ki tafi, bacci ne a idona. Kuma ki kwantar da hankalinki, ba wai Asabe zan bawa kwananki ba. Kukan nan ne kawai ba zan jura ba. Maganganunsa sun ɓata mata rai, amma ta daure ta ki bashi amsar da za ta sauƙi a zuciyarta. Tashi ta jiki babu kwari ta fice, ya kada kai a wurin ya kwanta. Kamar kullum washe gari ƙarfe 7 a bakin murhu ta mata da goyon Asiya. Da safe ya tsale take siyarwa da kuli-kuli, da rana kuma ta dambu. Daidai lokacin tasowar 'yan makaranta daga Islamiyya kuma ta dan malele. Dan ciniki kam tana yi sai dai hamdala. Kuɗin ne daidai yawansu ba sa isarta. Yara tara ne a gabanta da ita kanta cikon ta 10. Ga kuɗin Laraba, ga siyan abin da ba a rasa ba na boko. Ta sallami yaron ƙarshe da bokiti cike da 'yar tsalar da zai kai kasuwa. Ta ga fitowar Asabe daga cikin ɗakin Alhaji Rabi'u da ɗanta a hannu. Suna haɗa ido ta gatsa na fuska gami da murguɗa baki ta shige ɗakinta. Bata bi ta kanta ba ta sauke tanda ta ɗora ruwan wanka. Gabaki ɗaya yaran gidan sun tafi makaranta, sai da ta yaye tana ɗaki tana bacci. Alhaji Rabi'u ta gani ya fito cikin shirin tafiya kasuwa. Ta ɗauke kai kamar ba za ta yi masa magana ba, saboda haushin abin da ya mata. Sai dai kuma ta daure ta ce, "Sannu Alhaji." Da yake ba shi da gaskiya, sai ya hau borin kunya. Na dai biya ki, kin kuma cike kuɗin bare ki ce an ci amanar ki. Zama tai akan tabarma ta kwanto goyonta kafin ta yi magana cikin rashin jin daɗi. Wani abu ka ji na ce? Hannun babbar rigarsa ya naɗe, fuskar nan tasa a haɗe. Bai so haɗuwarsu ba shi yasa ya zauna a ɗaki, niyyarsa sai ta bar tsakar gidan sannan ya fito. Daina jin motsinta da suka yi ne yasa ya ce wa Asabe ta je ta duba musu. Ita kuma don ta tura mata haushi ta fito. Sai zata ta gama suyata ta shige ɗaki ne. Muryarsa a sama yake mata magana, tunda ya san yara masu wayo suna makaranta. Banda ma fitina irin taki in na yau? Daga yin 40 ringide ringide kin kwaso jiki kin dawo turakan mai gida? A take maganganunsa suka fara tunzura zuciyarta, don ta fahimci shi mata mutunci yake sanyi. Kalamansa na gaba ba su bata damar yin wani tunanin kirki ba, sama da zubar da hawaye. Karfe 8:30 dan bala'i duk kin sa yara sun yi bacci, kin taho ɗaki na ke mai girki. To magana ta gaskiya ni ba zan dinga kwana da wannan yarinya tana min kuka ba. Ganin tana zubar da hawaye ya sa shi cewa, idan 40 ɗin ne ba kya son maimaitawa, sai ki dinga barinta a ɗakin ki, ko ruwa sai A'i ta dinga bata. A shekarunta yanzu ya ce a ce ta iya kula da jinjinniya. Ido sharɓa da hawayen bakin cikin wannan tereren da ya mata, kuma a kunnuwan Asabe ta ce, yanzu Alhaji ka yi min adalci kenan, ka dake ni kuma ka hana ni kuka? Ita Asaban ba goyo gare ta ba? Ban san kina kishi da namijin da ta haifa ba sai yanzu. Yaro dan wata 5 da an kwantar da shi baka sake jin kukansa sai gari ya waye. Wai ma da kike zancen adalci. Ni shi kika min da kika haifa min yara mata har 5? Zancen kenan kullum. Ita da babar Sa'i sun haifa masa 'ya'ya mata. Asabe ma haihuwarta ta farko mace ta haifa, cikon ta 10 matan. Na 11 ne ya fito a namijin da yake muradi. Idan ta biye masa zai ci gaba da ƙona mata zuciya a banza. Ta tashi ta shige ɗaki ko amsa bata bashi ba. ‘Ya'ya mata Allah ya so bata kuma ta gode masa. Sake ƙudurin ganin ta inganta rayuwarsu ta yi. Idan ta kama ta ƙara da wata sana'ar ne za ta ƙara. Burinta a rayuwa su ginu, su zama mutanen da sai dai a raɓe su a sha inuwarsu. Ta yi da ita kaɗai ta gama shan wahalar rayuwar duniya, in dai 'ya'yanta za su ji daɗi a gaba. Barnawa, Kaduna, 2000. Zazzage akwati da ta ajiye akan gadon ta yi, ta sake bin kayan ciki ɗaya bayan ɗaya, tana jerawa a nutse. Tafiya ko da unguwa ce mara nisa, tana da wani abu guda ɗaya. Sai mutum ya bincika kayansa sau 10 kafin ya bar gida, amma yana zuwa inda zai je, sai ya tuna wani abu mai muhimmanci da ya manta. Hayaniyar yaranta ta ji daga falo, da alama faɗa suke yi. Ba sai an faɗa ba kusan ko da yaushe suka yi faɗa, mai laifin ɗaya ne. Lilu, zo nan! Ta daga murya tana kiran ɗanta na uku. Bai zo ɗin ba kamar yadda ta yi tsammani, sai ma jin shi ta yana ambatar. Sai na rama, ya faɗa cikin kuka. Sanin halinsa da rashin kunya ya sa ta tashi da ƙyar saboda nauyin ciki ta bi su falon. Babban mai suna Suhaib akwai saurin fushi. Farha mai bin sa sarkin tsokana. Sai Khalil da kowa yake kira da Lilu mara kunya, ga taurin kai da saurin kuka. Allah na gode maka. Ta faɗa tana kallon yadda suka hargitsa falon kamar gidan mahaukata. Abubuwa ƙalilan ne a mahallinsu na asali. Yaran na ganin ta suka shiga taitayinsu don sun san hali. Tana son su tana tattalin su, amma bata yarda da sakarci ba. Cikin hikima ta iya bi da su duk da halayensu. Idan kai abin faɗa ko duka baka tsira. Khadija mace ce mai zafin nama da sanin ya kamata. Idan suka yi ƙiriniya ta gama faɗan, sai ta koma gefe ta yi musu addu'a shiriya. Fatan ta kowannensu yana girma halinsa mara kyau yana raguwa har ya bar shi baki ɗaya. Yanzu ma sulhu ta yi musu, ta kuma ja kunnen Faraha kan tsokanar ƙaninta saboda rainin da ya gama shiga tsakaninsu.
Falon ta sake kallo sannan ta cire kafa ta taka kicin, ta leƙa ta dawo. Ina Nasima? Ban ganta ba, yaran suka haɗa baki wurin faɗa. A falo ta bai budurwar mai aikin nata tare da yaran, ta tafi sake haɗa kayan tafiya asibiti. So take ta tabbatar komai yana ciki, kada ya irin na haihuwar Lilo. Sai da aka gama shirya yaro babu shawul babu zanin naɗe shi, saboda tana tsakan naƙuda ta haɗa kayan. Ku taso ku kwashe tarkacen kayan wasan ku kafin na kira Nasima ta zo ta share falon. Wash, mami hannuna. Faɗin Lili yana yarfe hannu. Haɗe rai ta yi, tun kafin ta yi magana ya miƙe tsaye. Tashi, maƙiyaci. Idan aikin baki ne naka yafi na kowa tashi, amma da an ce za a more ka sai ka langabe. Fita tai tana cije leɓe jin kafarta tana riƙewa, ta zaga bayan gidan tana kwala Nasima kira. Nasima ta yi matuƙar razana da jin muryar uwar ɗakin nata a kurkusa da inda take kwance. Hannuwan mutumin da suke bin jikinta ta doke, da sauri ta miƙe tsaye. A razana shi ma ya ɗauki jakar da ya dawo da ita daga ofis, yana gyara zaman necktie ɗinsa. Gaba yayi yana yi wa Nasima inkiya da ta dakata kada ta biyo bayansa. Bata bari ya tafi ba, ta bi shi da sauri ta ware hannuwanta a gabansa. Ya yi mamakin ƙarfin halinta a wannan yanayin da matarsa take gab da kama su. Ya yi saurin zaro kuɗi don ya san su take nufi ya ɗora mata. Yayi Tahir. Khadija ta kira shi da mamakin rashin sanin dawowarsa. Da saurin sai tare ta ya kama faɗin borin kunya. Me ya fito da ke haka kina jan kafa? Ke da likita ya ce kina buƙatar absolute bed rest. Me amfanin Nasima a gidan idan ba za ki huta ba? Ta yi murmushi. A ranta tana yaban irin kulawa da mai gidan nata yake bata. Nasima na zo kira. Hararan Nasiman yayi ya ce, idan kin gaji da aikin sai a nemi wata. Haƙuri ta bawa Khadija kai a ƙasa, cikin sassanyen muryarta ta makiran yara. Duka duka da kaɗan ta haura shekara 16, amma fitinar da take yi a ɓoye, ta fito wata 'yar shekara 40 ɗin. Kamar hawainiya haka ta ƙware gurin ɓoye halayenta. Sumun muka sau, macijin sarika nuki. Shi ne tashanta a wurin saurayinta na farko, wani Alhaji a ƙasar layin. Sai da suka shiga ɗaki sannan ya shiga ce da Khadija, wai yau wani wa'azi ya ji da aka ce kai kyauta da hannunka na dama ba tare da na hagu ya sani ba. Shi ne fa ina shigowa na hango wannan ƙazamar 'yar aikin take ta yi baya. Da yake kanta kamar dusa aka zuba maimakon ƙwaƙwalwa, ina ta kiranta na bata sadaka bata ji ba. Ni kuma na riga na yi niyyar yi da fatan Allah ya sauke ki lafiya, shi yasa na bi ta bayan. Ji ta kwalla ta tare a idonta ta farin ciki. Tana alfahari da mijinta, don ta san sai an tona ake samun irinsa. A da kam ta wahala akan 'yan matansa, amma da dabara ya nuna mata ya bari. Baya son ta wahala kuma baya son damuwarta. Tana cewa wash zai bar duk abin da yake yi ya zo gare ta. Ga saurin bata haƙuri idan ya bata mata rai. Kulawa sosai yake bata, yadda mai aikin da ya ɗauko mata 'yar maƙotansu tun tana laulayi. Da zarar ya dawo gida bayan yara sun tafi Islamiyya yake tura ta ɗaki ta yi bacci. Wai nan so yake ta huta da kyau kafin su dawo. A wannan lokacin ne yake samun keɓewa da Nasima ba tare da saninta ba. Nuna mata yake yi ya tsani yarinyar saboda kada ya bar ƙofar zargi a tsakaninsu. Na gode yayana, amma dan Allah ka rage hantarar Nasima, kaga amana take a hannunmu. Tashi ya watsa ruwa a jikinsa, ya nuna mata kamar baya son zancen. Yana ban ɗaki shi kaɗai yake tsakin zuwanta bayan gidan ɗazu. Ban mata sana'arsa ce tun yana matashi. Khadija ‘yar ƙanwar babansa ce aka haɗa su, wai ana ganin idan ya yi aure zai rage. Babu wanda ya bata zaɓi, kawai aka ce ta auri ɗan uwanta don ya shiryu. Ya kuma nuna musu shiryar tasa kamar da gaske saboda yana son Khadija. Da yake ƙwararren ɗan duniya ne, babu wanda ya san ya ci gaba da harkokinsa a waje. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.
Gobe da labari ku biyo ni.